A karo na 79, ƙasar Rasha ta gudanar da bikin cin nasara a shekaran jiya. Biki ne da suke a duk ranar 9 ga watan Mayun kowace shekara. Biki ne da suke tuna nasarar da suka yi akan ƙungiyoyin Nazi a yaƙin duniya na biyu. Sojoji na gudanar da fareti, sukan nuna sabbin makamai da kuma kakkausan jawabi daga bakin shugaban ƙasar Vladimir Putin. A shirin namu na yau za mu duba muhimmancin wannan biki ga ƙasar Rasha. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa an gama jiran tsammani, Isra'ila ta kutsa yankin Rafa kamar yadda ta yi alkawari. Halin yanzu dubbannin rayukan mutanen yankin ne ke cikin haɗari. Ƙasar Belgium ta kasance ƙasa ta farko a duniya da fara amincewa da halasta karuwanci a matsayin aikin yi mai cikakken 'yanci. Kazalika za ku cewa Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da dokar hukuncin kisa akan masu safarar miyagun ƙwayoyi. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku.
Цвета государственного флага Российской Федерации шестерка самолетов-штурмовиков Су
A shekaran jiya, 9 ga watan Mayu, ƙasar Rasha ta yi bikin yin nasara da suke kira da Victory Day a Turanci. Biki ne da suke tunawa da nasarar da suka yi a yaƙin duniya na biyu kan ƙungiyoyin Nazi na ƙasar Jamus. Sukan yi shi a kowace shekara. Wannan shine na 79. A wajen bikin sojoji na gudanar da fareti, sannan ana fito da sabbin makamai da jawabi mai nauyi daga bakin shugaban ƙasar.
Второй мировой войны.
A yau muna ganin ƙoƙarin da ake na karkatar da gaskiya game da yaƙin duniya na biyu. Bai dace ba wasu su riƙa gina manufofinsu na mulkin mallaka akan munafunci da ƙarya. Rasha za ta yi komai domin kare wani yaƙin duniya. Duk a lokaci guda ba za mu taɓa ƙyale wani ba ya taka mu ko kuma ya mana barazana. A koda yaushe zagakuran sojojinmu suna cikin shiri.
Да, в боевой готовности.
Waɗannan kalamai na Putin dai kamar yana nuna kwanjinsa ne ƙasashen yamma. Yana nuna musu makaman da su ba su da shi, makamai na zamani, tare da gargaɗi da jan kunne. Lokaci na ƙarshe da ƙasar Rasha ta fara da ƙasashen yamma ta yi nasara, shi yasa a duk shekara suke bikin tunawa da wannan nasara. Nasara ce da suka yi yaƙin duniya na biyu kamar yadda na gaya muku. A shekarar 1941 sojojin ƙungiyoyin Nazi sun kai wa tarayyar Soviet hari, inda suka yi kace-kace da biranensu. Kimanin mutane miliyan 27 ne suka rasa rayukansu. Lamarin sai da ya shafi kusan kowane dangi a ƙasar Rasha, hatta dangin shugaban ƙasar Rasha na yanzu Vladimir Putin ba su tsira ba. Da abin ya wuce misali ne sojojin tarayyar Soviet na wannan lokaci da ake kira da Red Army suka zuce suka kora sojojin Nazi har gida, har birnin Berlin na ƙasar Jamus, wanda a nan ne suka miƙa wuya. Kuma hakan shine kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a nahiyar Turai. Ga ƙasar Rasha kuma babban nasara ce da ba za su taɓa manta da ita ba, saboda ƙarfin sojinsu, saboda su nuna wa duniya irin matsayin da ƙasar Rasha take da shi a duniya. Wannan biki ya kasance ginshiƙin mulkin Putin tun daga shekarar 1999 da karɓar mulkin ƙasar Rasha. Ya kawo muhimman sauyi a wannan biki. Shi ya dawo da nuna makamai a bikin, kama daga tankokin yaƙi, jiragen sama na yaƙi, rokoki, makamai masu linzami da kuma tutar 'yan mulkin gurguzu da ake kira da Communist Party. A bikin na kowace shekara sukan tana da sojojinsu da suka rasa rayukansu. Na wannan karin ya zo ne a daidai lokacin da Putin ya fara mulkar ƙasar karo na biyar bayan ya lashe zaɓe. A tare da shi akwai tsofaffin shugabannin tarayyar Soviet haɗi da ƙawayensa da suka haɗa da shugaban ƙasar Cuba, Guinea Bissau da Laos. Tambayar dai ana ita ce, me yasa wannan biki ke da matuƙar muhimmanci ga Vladimir Putin? Hakika dai hakan yana ƙara masa ƙarfin gwiwa na mulkar ƙasar Rasha. Sannan yana ƙarfafa masa imanin cewa Rasha za ta ci gaba da kasancewa mai ƙarfin gaske a faɗin duniya. Putin yana so ya dawo da martaba da ikon tarayyar Soviet. A ganin sa hanyar da ta fi dacewa ita ce ta gudanar da wannan biki a duk shekara domin su tuna wa duniya nasarar da suka yi a yaƙin duniya na biyu. Dauki yaƙin da suke da Ukraine a matsayin misali. Bayan harin da Rasha ta kai wa Ukraine a shekarar 2022, cikin sauri Putin ya zana layuka, inda ya ce manufarsa ta farko shine karɓe ikon, ko kuma in ce shafa ƙasar Ukraine a babin duniya. Yana so ya haɗa ƙasar Ukraine da Rasha, saboda ya ce shugabannin ƙasar Ukraine na yanzu sun haɗe kansu da ƙungiyoyin Nazi. Kuma hakan babbar barazana ce ga tarayyar Soviet, zai iya kashe masa mafarkin da yake da shi na dawo da martabar tarayyar Soviet. Ko da yaushe yakan danganta wannan faɗa da suke da Ukraine da asalin wancan faɗan da suka yi a yaƙin duniya na biyu da ƙungiyoyin Nazi na ƙasar Jamus. A ko da yaushe kuma yakan maimaita hakan.
Отмечаем день
Muna bikin yin nasara a kowace shekara domin tuna da jajircewa sojojinmu, waɗanda suka ba da rayuwarsu, waɗanda suka shige gaba a filin daga. A koda yaushe za su ci gaba da kasancewa jarumai a gurinmu. Muna matuƙar jinjina da rusunawa sadaukar da kan da suka yi. Gabaki ɗaya Rasha na tare da su.
С вами вся Россия.
Nan da Putin yana nuna godiyarsa ne ga sojojin ƙasar na Rasha domin sun cancanta a gode musu, 'yan watan da suka gabata sun yi nasara kala-kala a filin daga. A ran Talata ƙasar Rasha ta harba rokoki da jirage marasa matuka kimanin guda 70 kan ƙasar Ukraine, wanda ya sandar lalata musu tashoshin wutar lantarki na makamashi a birnin Kiev da wasu birane guda shida. Hakika harin da ya kasance mafi muni da suka kai a tsakanin satuttukan nan. Manufar Putin a nan ita ce katse wutar lantarkin ƙasar Ukraine gabaki ɗaya. Sannan babban burinsa a yanzu shine mamaye yankuna da dama na ƙasar Ukraine kafin lokaci ya ƙure musu, kafin sojojin ƙasar Ukraine ɗin su samu tallafin makamai da ƙasashen yamma. Putin ya tura sojojinsa da dama. Babban abin harinsa shine wani ɗan gari da ake kira Kasiviyar da ke cikin birnin Donetsk na ƙasar Ukraine. Kamar da rahotanni suka bayyana, Moscow ta sa ran cewa za ta ƙwace wannan gari a ranar 9 ga watan Mayu, wato ranar da suka gudanar da bikin tuna da nasararsu a shekaran jiya kenan. Sai dai har yanzu babu wani labari dangane da cewa sun iya yin hakan, domin har yanzu akwai sauran sojojin ƙasar Ukraine a cikin wannan gari. Amma kuma babu makamai, ga baki ɗaya sun gaji. Ƙasar Ukraine na matuƙar buƙatar tallafin ƙasashen yammacin duniya. Shi yasa Rasha take so ta yi amfani da wannan dama wajen yin nasara kafin lokaci ya ƙure musu. Kamar da ƙasar Isra'ila ta lashe takobin cewa sai ta kai hari yankin Rafa, to fa yanzu ta fara. Ta wani gefen za a iya cewa da tallafin ƙasar Amurka, ta wani gefen kuma za a iya cewa ba da goyon bayan su ba. Domin an fara tattauna tsagaita buɗe wuta a birnin Cairo, sai a ranar Alhamis komai ya lalace. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan rushe wannan yarjejeniyar, Isra'ila ta fara kai harin nata cikin yankin Rafa. Sun fara kai harin ne zuwa gabashin yankin na Rafa da jiragen yaƙi marasa matuka, inda suke lugudan wuta ta ko'ina. Mun ga bidiyoyi da dama a shafukan sada zumunta da yake da kansa suke naɗe bidiyon wannan hari suna watsa a yanar gizo. Sannan sun baza tankokinsa da dama, wato tankokin yaƙi a tsakiyar yankin. A nan da manufarsa a bayyane take: bayan sun gama da gefe da gefe na yankin Rafa, sai su koro kowa ya dawo tsakiya a ci gaba da lugudan wuta. Sai dai ya magana fararen hula? Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kimanin mutum 100,000 daga cikin miliyan 1.400 ne suka fice daga yankin. Sai dai hakan kamar a zare allura ne daga cikin teku. Saboda su waɗanda suka yi saura a yankin, rayukan suna cikin haɗari, kafa guda a duniya, kafa guda a lahira. Babu abinci, babu ruwan sha mai kyau, an rusa kusan ga baki da asibitocin yankin, su kansu likitocin ta rayuwarsu suke yi. Sannan kwanan nan Isra'ila ta ce za ta katse wutar lantarkin yankin.
نخبز.
Bayan harin, jami'an agajin gaggawa sun zo nan inda suka ga tattara naman mutane kamar yadda ake tattara shara. Hatta abokina da muke a unguwa ɗaya haka aka tattara naman shi a gabana. Komai a filla filla aka kwashe shi a gurin nan, babu wani mutum guda da aka ɗauka, komai na jikin shi a haɗe.
وقطع برضه.
Hakika dai rashin imanin ya kai makura. Ga jiragen yaƙi na sako bama bamai ta sama, ga tankokin yaƙi a ƙasa suna lugudan wuta, ga sojoji sun baza ta kowane iriya suna bi ta lungu da saƙo suna harbe-harbe. Ba ma za su iya tantance su waye mambobin ƙungiyar ba da fararen hula, kawai kan mai uwa da wabi suke yi. Sannan babu wata hanya da ta yi saura da waɗannan mutane za su iya bi su fice daga yankin. Su kansu waɗanda suka fitan, rahotanni sun bayyana cewa masu kuɗin cikin su ne. Sai kana da dala miliyan 1 ne za ka iya ficewa daga yankin ta kan iyakarsu da Masar. Duka lokaci guda da sojojin Isra'ila ke wannan mummunan aiki a yankin Rafa, Amurka na ƙoƙarin lallashin Isra'ila ta dakata tukunna. Bayan sun gama siyan musu da isassun makamai da za su gudanar da wannan aika-aika, Joe Biden yake cewa ai ya dakatar da siyan musu da makamai. Kusan kaso 68 na makaman da Isra'ila ke amfani da su suna zuwa ne da ƙasar Amurka. Sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ko Biden ya dakatar da basu makamai ko da babu makamai, sojojinsa da shi za su yi amfani da kumbunan su domin su yi nasara a wannan yaƙi.
ערב יום העצמאות. במלחמת
Mun sadaukar da kanmu, sannan kawunan mu haɗe yake domin yin galaba akan maƙiyanmu. Su kuma masu son ganin bayan mu su sani cewa za mu iya yin yaƙi mu kaɗai. Na faɗa a baya cewa idan da buƙata za mu yi amfani da kumbunan mu a wannan yaƙi. Sai dai kuma muna da isassun abubuwan da suka fi kumbunan. Da taimakon Allah za mu yi nasara.
נחושים, אנחנו מאוחדים.
A nan dai Netanyahu ya ce kai, in ba hauka ba ta za ka iya yaƙi da kumbuna? An tambayi rundunar sojin ƙasar Isra'ila cewa shin suna da isassun makamai da za su yi wannan faɗa, sun ce eh. Haka ke nufin cewa sai da Amurka ta gama ba su isassun makamai sannan ta zagayo ta bayan gida tana rena mutane hankali tana cewa ai ta dakatar da siyan musu da makamai. Tun daga ranar farko Isra'ila dubara iri guda take amfani da shi a wannan yaƙi. Da fara za su harba makamai rokoki a sama ta sama su lalata gine-gine, daga baya kuma su tura sojoji ta ƙasa. Idan har ya tabbata Amurka ta daina ba su makamai, to waɗannan makamai nasu ne da suka rage za su yi amfani da shi gabaki da Arafa. Kaga isu kuma sauran ƙungiyoyin yankin irin su ƙungiyar mayaƙan Lebanon da ƙungiyar mayaƙan Yemen su ci karensa babu babbaka. Amma a ganin ku haka ne Amurka za ta kyara Isra'ila ba tare da ta ci gaba da goya mata baya tana bata makamai ba? Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, rainin hankali ne kamar yadda na faɗa. Amma fa duk da haka Netanyahu yana ruwa kusa da kada. Idan har ya bari sojojinsa suka kashe fararen hula a yankin Rafa, to babu shakka sauran ƙasashen yamma za su juya masa baya, za su ɗauki mataki a kansa, ba akan ƙasar Isra'ila ba, domin sun faɗa. Shi yasa ke amfani da wasu dabaru guda biyu. Ta gefe guda sojojinsa na ci gaba da lugudan wuta a yankin Rafa, ta gefe guda kuma ya bari ana ci gaba da shigar da kayan agaji cikin yankin. Mun ga bidiyo da dama da rundunar tsaron ƙasar IDF suka wallafa a shafinsu na Twitter, inda suke nuna ga motocin agaji, manyan motocin agaji na shiga da kayan abinci cikin yankin.
Da haka ina so ku sani cewa ko me zai faru, Amurka ba ta taɓa juya Isra'ila baya ba. Duk wata la'anta da tsinuwa da wani zagi da Joe Biden zai wa Netanyahu ko Isra'ila, gabaki ɗaya shiri ne. Shiryen al'amari ne, yana yi ne kawai saboda zaɓen da ke karatowa. A karan farko a cikin bidiyo na zan ce Allah Ubangiji ya la'anci, ya tarwatsa Amurka da Isra'ila. Ku ce amin a ƙasan comment section. Aka ce dai duk wata lalata da ƙasashen Turai take farawa. A maganar da ake, ƙasar Belgium ta halasta karuwanci a matsayin halartaccen aikin yi da ke cikin dokar ƙasar. Hakan yasa suka zama ƙasa ta farko a duniya da suka fara halasta hakan. Doka ce za ta baiwa karuwai kala-kala, kama daga masu shirya fina-finan batsa da masu yi a bayan fage, 'yancin zuwa asibiti a duba su kamar yadda ake duba sauran ma'aikata. Za su iya soke kowace irin yarjejeniya da kamfani a duk lokacin da suke so. Za su iya kin yadda a yi jima'i da su ko da an biya su kuɗi, sannan za su iya maka kowa a kotu idan an bi ta hanyar da bata dace wajen yin hakan da su. Akwai ƙasashe da dama da aka halasta karuwanci a matsayin aikin yi, amma kuma ba a sa shi a doka ba kamar yadda ƙasar Belgium ta yi. Ƙasar Belgium ta ba su 'yancin da ba wata ƙasa da ta ba su shi. Kamfanonuwa za su ɗaukar karuwa aiki kamar yadda sauran kamfanonuwa ke ɗaukar ma'aikata. Sannan gwamnatin ƙasar Belgium ta umarci waɗannan kamfanonuwa su kula da rayuka da rayuwar waɗannan karuwai da za su ɗauka aiki. A shekarar 2022 ƙasar Belgium ita ce ta farko a duniya da ta fara cire karuwanci a layukan aikata laifi. Yanzu kuma ta ba su 'yanci. Sannan gwamnatin ƙasar ta ce za ta yi amfani da hanyar haraji wajen tatsa waɗannan kamfanona na karuwai domin a samu ƙaruwar kuɗin shiga. Hakan da ke nufin cewa a yanzu karuwanci aikin yi ne a ƙasar Belgium. Kamar yadda kowa ke fita neman aikin asibiti, makarantu da sauransu, karuwa za ta iya fita ta neman aikin yi. Gwamnatin Belgium za ta riga kallon gidajen karuwai a matsayin masana'antu kamar sauran masana'antun. Sannan an ba wa karuwa 'yanci, kowace karuwa za ta iya shigar da kowa kotu idan har aka gaya mata ba daidai ba ko kuma aka riga mata wani gani-gani. To Allah ya kyauta. A ranar Alhamis, Majalisar Dattawa ta ƙasa ta amince da dokar hukuncin kisa ga dillalin miyagun ƙwayoyi kamar su hodar Iblisi, wiwi da dai sauransu. Hukuncin kisan ba iyakan masu safarin miyagun ƙwayoyi zai tsaya ba, har da masu fataucin mutane da ɗan aikin miyagun ƙwayoyi. Sai dai banda sauran miyagun laifukan irin su almundahana kuɗaɗe. Majalisar Dattawan da ya tazartar da wannan doka ne bayan ɗauke tsawon lokaci ana tattauna da hukumar hana fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA. Ana kiran wannan daftarin doka Amendment Bill 2024 a Turanci. A tsohuwar dokar da hukunci mafi tsauri shine ɗaure rai da rai, wato aje ka a gidan kasa na tsawon rayuwarka. A inda ake tattauna kan zartar da wannan doka, an samu bambance-bambancen ra'ayi tsakanin 'yan majalisun, wasu na cewa yayi tsauri, wasu kuma na cewa yayi daidai. A ƙarshe dai masu goyon baya su suka rinjaye bayan kowa ya gama faɗar albarkacin bakinsa. Wasu 'yan Najeriya sun faɗi nasu ra'ayin, sun ce kamata yi dokar ta yi aiki akan masu sata kuɗin ƙasar nan, su ma a yanke musu hukuncin kisa kamar yadda ake yi a ƙasar Vietnam. Shin masu kallo, a naku ganin wannan doka ta yi tsauri ko kuma ta yi daidai? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na kuma shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.